Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Laraba 26 ga watan Jumada Sani shekarar 1447, daidai da 17 ga watan Disamba shekarar 2025. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa na cewa ba shi da lafiya, inda ya wallafa hotunansa a lokacin da yake gudanar da zaman majalisa a jiya Talata. Labaran da ya karaɗe dukkan kafafen sada zumunta kan cewa Akpabio ya faɗi tun a farkon watan, wanda kuma aka ɗauke shi zuwa London domin duba lafiyarsa, batun da ya musanta. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanar da janyewa daga yunƙurin kafa Hisba mai zaman kanta a jihar. A cikin wata sanarwa da shugaban kwamitin Baffa Babba Ɗan Agundi ya fitar, ya ce janyewar na zuwa ne bayan ganawa da masu ruwa da tsaki na ƙananan hukumomin jihar. Hukumar ƙididdiga a Najeriya ta ce an samu hauhawar kayan abinci sakamakon bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekarar da ake tunkara. Hukumar ta ce farashin kayayyakin ya hau da kashi 1.22 cikin ɗari, kuma wannan ne mafi hawan farashi da aka samu a cikin watanni 4. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya bayyana cewa akwai kyautar ƙarshen shekara da za a raba wa ma'aikatan gwamnati a faɗin ƙananan hukumomi 13 na jihar. Wannan wani sabon tsari ne da gwamnatin ta samar domin inganta gudanar da ayyukan ma'aikatan. Sule ya bayyana hakan ne a taron makon tunawa da ma'aikatan jihar ta Nasarawa da ya gudana a Lafiya, babban birnin jihar, a jiya Talata. Hukumar Hisba ta Kano ta kama wata mota ɗauke da barasa wadda ta taso daga jihar Legas. Mataimakin shugaban kwamandan Hisba Mujahideen Aminuddin ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar. Aminuddin ya ce an gudanar da sumamen ne a ranar Litinin biyo bayan wasu rahotannin sirri da aka samu kan shigowa da barasar daga Legas. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa reshen jihar Ogun sun buƙaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki babban mataki kan waɗanda aka ayyana sunansu da ɗaukar nauyin ta'addanci da rikice-rikice a Najeriya. Inda suka bayyana cewa rashin ɗaukar matakin na iya haifar da ƙara ta'azzarar aikata ta'addanci da ma wasu manyan laifuffuka a faɗin ƙasar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanta Ummu Salma Murtala Muhammad nake cewa mu wuni lafiya.